Abdullahi Isa.
Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya, kotun ɗaukar ƙara a ƙasar ta soke zaɓen gwamnan Kano. Muna tare da wakilin Abubakar Isa Ɗandago wanda zai kawo mana ƙarin haske a kai. Yayin da wakilan ƙasashe na duniya 175 ke yunkurin lalubo hanyar da za a shawo kan matsalar sharar robobi da leda a duniya a wajen taron da ke gudana a Nairobi, za ku ji halin da ake ciki. Sai Rasha yanzu haka da ta sanar da cewa ta shirya soma raba a mataki na farko hatsi kusan tan 200,000 zuwa ƙasashen Afirka. Akwai mu ɗauke da labaran wasanni da kuma sharhin jaridu. Sai a gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su musoma da tarayyar Najeriya, inda ɗaukar ƙara a ƙasar ta soke zaɓen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, inda ta tabbatar da Dr. Yusuf Gawuna a matsayin zaɓen gwamnan jihar. Wannan hukuncin na zuwa ne kwana guda bayan kotu ta soke zaɓen gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da kuma tabbatar da zaɓen gwamnonin Lagos da Bauchi. To dangane da soke zaɓen gwamnan Kano, kai tsaye muna tare da wakilinmu Abubakar Isa Ɗandago wanda zai bayyana mana halin da ake ciki. Kamar da aka ji dai, za mu sake tuntuɓa abokin aikin namu daga jihar Kano Abubakar Isa Ɗandago wanda zai sanar da mu halin da ake ciki biyo bayan wannan soke zaɓen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, inda ta tabbatar da Dr. Yusuf Gawuna a matsayin zababben gwamnan jihar. A Najeriya ana zargin 'yan bindiga da ƙona sama da gonakai 20 da aka noma waken soya, dawa da masara a jihar Neja tare da ƙaƙabawa manoman taron naira miliyan 30 ga kowannensu. Wakilin Ismail Karatu Abdullahi daga jihar Neja ya haɗa mana wannan rahoto.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farko abin da zan fara faɗi kenan.
Wannan al'amari dai ya faru ne a ƙaramar hukumar Kwantagora, sannan ya tashi hankalin jama'a musamman manoma, duba da yadda gonakin ba su da tazara sosai da cikin gari. Ibrahim Mai Manja ɗaya ne daga cikin manoman da ta'adin ya shafa.
Gonan makocina na fara gani a bakin hanya, zan ɗebi ruwa zan je in yi feshi, sai na hangi bukoki na masara an sa masu wuta sun ma ƙone. A'a, sai na fahimci cewa akwai wani abu. Da na zo bakin rijiyar nan sai na ga wata takarda, ashe namban waya ne suka bari, suka rubuta naira miliyan 30 ga kowane mai gona. A lokacin ma ni ban san ma gona na an sa mini wannan wutan ba.
An kiyasta cewa manoman sun yi hasarar miliyoyin naira ta dalilin wannan aika-aika. Alhaji Bashir, wanda shi ma lamarin ya shafa, ya ce kawai sai dai su yi fatan Allah mayar musu da mafi alkhairi.
Tun gaskiya ni ma ina nan gida labari ya zo mani. Haka da ya faru dai kaga zuwa ne na abu na kaddara. Wanda ake hasashe ne na kusa da mu ne, Allahu alamu.
Mataimakin shugaban karamar hukumar Kwantagora Aliyu Ibrahim Makiga, wanda ya tabbatar da faruwar ta'adin, ya ce tuni suka fara gano muhimman bayanai kan lamarin.
Ba wasu bakin barayi ba ne suka zo, saboda in barakin barayi sun zo, yayin da suka wuto kafin su ketara hanya ana fara samun bayanan sa, yayin da za su zo su ketara wurin na an sani wannan kamar na kusa da su su ne suka yi musu wannan ta'addancin.
Manoma da al'ummar jihar Neja na fatan ganin ƙarshen irin waɗannan ayyukan 'yan ta'adda domin samun dawwammamen zaman lafiya. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
A gaishe ka Ismail Karatu Abdullahi daga jihar Neja. A Najeriya kuma an gabatar wa Majalisar Shari'a ta ƙasar wato NJC, wacce ta samu jerin sunayen mutane 22 da za su kasance a zaman kotun kolin karo na 11. Daga cikin waɗannan sunaye majalisar za ta tantance mutane 11 da za su cancanci zama a wannan majalisa kafin a miƙa su ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wanda zai naɗa su a zaman kotun kolin, duk da cewa majalisar dattawa ta amince da su. Yayin da wakilan ƙasashen duniya 175 ke yunkurin lalubo hanyoyi da za a shawo kan matsalar sharar robobi da leda a duniya a wajen taron da ke gudana a Nairobi da ke ƙasar Kenya. Da sashen Hausa na Radio Faransa International ya duba yadda wannan matsala ke illa ga bil'adama a jamhuriyar Nijar. Ga rahoton Nasir Sani.
A dai bayyane yake, sharar leda da robobi na ci gaba da kasancewa babbar barazana ga ɗan adam saboda yadda suke zama illa ga muhallin da yake rayuwa a ciki.
Kanan Lawali Musa masanin muhalli ne.
Farko kaga ƙasar da muke nomawa, ledan nan shiga cikin ƙasa take, yadda ruwa ma yana lalata ƙasar da muke noma. Ta wani fanni kuma to dabbobin da muke kiwatawa, in yunwa ta yunwa suna gama da ledan nan.
Wannan matsala ta sharar leda ba ta tsaya a manyan birane ba, hatta a ƙauyuka ta addabi manoma. Alhaji Aqilu na garin Tudun Agowa ya bayyana yadda ta mamaye gonaki da dama a bakin garin su.
Leda ta addabi mutane sosai, tana yanzu abin da ake amfani da shi a karkarar babu kamar leda. Duk abin da ka san zaka saya yanzu kawai a leda za a sama shi, hatta da essence fetur kamar aka shuka leda ba ta bari ruwa ya je ƙasa, sai ka kai taki kama gona, to kai in baka share ba leda da ka ƙone ta, to kawai ga wata ta daga makwabtaka in ya kawo in shi bi share bai ƙona leda ta zo ma, amma ba toya ba aka yi, to har abada leda tana nan.
Ko a ɓangaren kiwo, sharar ledan na kashe dabbobi saboda yadda suke cinta idan suka fito kiwo. Asmanu Umaru ɗan jari jami'in kula da kiwo ne a birnin Damagaram.
Harkar wannan leda ga dabbobi abu ne mai illa. Munan ba mu wani bincike bisa kan dabba nawa can leda ke kashewa. In muka yi hasashe, dabbobinmu da yawa suna mutuwa saboda ledodin nan da muke yada suna ci. In ka tafi mayanka, yawan dabbobin suna da yawa wanda kake samu wannan ledodi cikin tumbunansu.
Nasiru Sani, Lagos, RFI.
A gaishe ka Nasir Sani. Kuna dai tare sashen Hausa na Radio Faransa International RFI, kuma kamar yadda muka sanar da farko muna kai tsaye tare da abokin aikinmu daga jihar Kano, Abubakar Isa Dandago, wanda kotun ɗaukar kara a Najeriya ta soke zaɓen gwamnan Kano. Abubakar Isa, wani hali ake ciki a Kanan bayan wannan hukunci?
To Abdullahi da sauran masu saurare, yanzu dai jihar Kano babu wani tashin hankali ko wata fargaba kamar yadda a jiya kafin wannan hukunci al'umma suka shiga fargaba cewa wani abu ya iya faruwa dangane da hukuncin na yau. A hukumar 'yan sanda ta ɗauki matakai tsaurara don taron manema labarai su kutum da guda shi kwamishinan ya kira ya ja kunnen kowane ɓangarori don tabbatar da ganin ba a sami wani tashin hankali ko wata tarzoma dangane da wannan hukunci na yau ba.
Man da haka, me mutane ke faɗi dangane da wannan hukunci, Abubakar Isa Dandago?
To mutane dai ɓangarorin jam'iyyar APC da ta samu nasara a kotu yabawa suke da wannan hukunci, suke cewa dama sun tsammaci haka. Haka ita ɓangarorin jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano da ta sami tasgaro a kotu, su kuma suna ganin cewa hukunci bai musu daidai ba, amma suna da yaƙinin cewa zai samu abin da suke buƙata a mataki na gaba, tun da ganin cewa akwai yadda tsarin yake, akwai kotu ta gaba, wato kotun Allah ya isa, babbar kotu kenan ta ƙasa, wadda ita ce za ta yanke hukuncin ƙarshe. Kuma yadda suke ba za ka taɓa tunanin ma, wato wasu daga cikinsu manya-manya da na zanta da su ɗazu, yanayin bai nuna cewa sun girgiza ko suna da wata fargaba ba. Yadda na tsammani zan gansu ba haka na gansu ba. Lamarin da yana nuna cewa kamar yanzu ana yanayin nan ne na siyasa ta wayewa, wato siyasa ba da gaba ba.
To Abubakar Isa Dandago, kana da jihar Kano kuma wani hali ake ciki dangane da walwalar jama'a bayan wannan hukunci?
To a halin yanzu dai kusan manya-manyan tituna da na zaga tun bayan wannan hukunci an ci gaba da al'amura yadda suke, musamman manya-manyan kasuwanni irin su ɓangaren Kantin Kwari da ɓangaren Singa wajen Ibrahim Taiwo, inda a jiya aka samu karanci na zirga-zirgar ababen hawa. Don ajiya kusan ƙarfe 1 na rana sai ka ce irin ƙarfe 7 ɗin nan ce na safe babu wata zirga-zirga, amma yanzu kusan komai ya koma yadda yake. Fargabar nan da 'yan makaranta ma yau in taƙaice maka wasu basu je makaranta ba, wasu kuma da wuri aka sallamo su saboda fargabar abin da kaje ya zo. Amma yanzu dai komai yana tafiya yadda ya kamata, ba wani tashin hankali ko fargaba ga ɓangaren al'umma a nan jihar Kano.
Abubakar Isa Dandago, godiya muke.
To na gode ƙwarai Abdullahi.
Ana dai sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa. A ƙasar Rasha ta sanar da cewa za ta aike da jirgin farko da yake ɗauke da hatsi kusan tan 200,000 zuwa ƙasashen Afirka, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta alkawarta a watan Yuli na wannan shekara. Jirgin zai nufa ƙasashen Burkina Faso, Eritrea, Zimbabwe da kuma Afirka ta Tsakiya, kamar yadda Dmitry Patrushev, ministan noma, ya sanar a kafar sadarwa ta Telegraph. Murtala Adamu na ɗauke da ci gaban labarin.
Ministan noma na ƙasar Rasha ya faɗa a ranar Juma'a cewa Moscow ta fara jigilar hatsi da ya kai ton 200,000 kyauta zuwa ƙasashen Afirka shida, kamar yadda shugaba Vladimir Putin ya alkawari a watan Yuli. A wata sanarwa da Dmitry Patrushev ya fitar ta kafar sadarwa ta Telegram, ya ce tuni jiragen ruwa da suka nufi Burkina Faso da Somalia suka bar tashoshin ruwa na Rasha, kuma nan ba da jimawa ba za a ƙara jigilar kayayyaki zuwa ƙasashen Eritrea da Zimbabwe da Mali da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Putin ya alkawarin baiwa ƙasashen shidan hatsi kyauta a taron shugabannin Afirka a watan Yuli. Jim kaɗan bayan Moscow ta fice daga yarjejeniyar da ta baiwa Ukraine damar jigilar hatsi daga tashar ruwa tekun Black Sea duk da yaƙin Rasha. Yarjejeniya wacce aka fi sani da shirin hatsi na Bahar Maliya ta taimaka wajen rage farashi a kasuwannin duniya. A bara Rasha ta fitar da kimanin tan miliyan 60 na hatsi, a cewar Putin. Tun bayan ficewa daga shirin, Rasha ta jefa bama-bamai a tashoshin jiragen ruwa na Ukraine da ma'ajiyar hatsi, kuma Kiev ta ce an lalata dubban ton hatsi.
Murtala Adamu kenan. Jami'an sanya ido na ƙasa da ƙasa a zaɓen shugaban ƙasa da ke gudana a Liberia sun nuna yabawarsu game da yadda zaɓen ya gudana cikin kwanciyar hankali. Farfesa Usman Muhammad, malami wanda ke aiki da cibiyar horar da 'yan majalisu a Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, ya yi sharhi dangane da wannan zaɓe.
Wannan al'amari da yake faruwa a Liberia a kasan zaɓe na biyu ne domin tabbatar da waye ya ci zaɓe ga al'umman Liberia. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wato Liberia ta riga ta shiga cikin ƙangi, kuma ƙangin yaƙin basasa. Kuma babu shakka a duk taro da suka yi sukan ce za su yi gudanar da zaɓe da hukumar zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali. Mun gani da farko, sannan yanzu mun ga na fidda gwani wanda zai jagoranci Liberia don sun yi kan kan kan. Ba shakka wannan zaɓe ya gudana cikin lumana, ko da yake an tsawaita jami'an tsaro kuma an duba yadda wannan zaɓe ke tafiya. To alhamdulillahi, wannan shi ake so a ko'ina a Afirka.
Farfesa Usman Muhammad kenan, malami wanda ke cibiyar horar da 'yan majalisu a Abuja, tarayyar Najeriya. Karfe 5 da mintuna 12 a Gaya da ke jamhuriyar Nijar. Lokaci ne na sauraron labaran wasanni tare da Murtala Adamu. Murtala, barka da wannan lokaci.
Sane da ƙoƙari, Abdullahi Isa.
Yawa, da ina za mu soma?
Za mu fara da labarin wasannin namu na yau da labarin ɗan ƙwallon kafan nan na ƙasar Masar, Mohamed Salah, da ke bugawa ƙungiyar Liverpool ta Ingila wasa, ya kafa wani tarihi a wasan da Masar ta kara da ƙasar Djibouti a daren da ya gabata na neman gurbin zuwa kofin duniya a shekara 2026, inda ya zira kwallaye huɗu a ragar Djibouti kafin a je rabin hutun lokaci.
Ana kiran wani abu jalalo.
A makon da ya gabata Salah ya zira ƙwallo biyu a wasan da ya buga wa kungiyarsa ta Liverpool, wanda a jibilce zira kwallaye 200 kenan a gasar Premier League ƙasar Ingila, inda kuma ya jefa wa kasarsa kwallaye 56 kenan. Sai wasan da Najeriya ta kara jiya da ƙasar Lesotho na neman gurbin zuwa shi ma kofin duniya, wanda kuma ba wa 'yan kallo mamaki duba da 'yan wasan da Najeriya take da su, zara ta 'yan wasa da suke haskawa a ƙasashen Turai. Wasan kuma sun kare ne da wato ƙwallo ɗaya ɗaya a raga, sun kare kenan.
An tashi can.
Kunnen doki kenan.
Kunnen doki ba.
Wasan da kuma aka buga a ranar yau na neman gurbin zuwa kofin duniya na nahiyar Afirka, Eswatini ta rasa maki inda Libya ta doke ta da ci 1-0. Ƙasar Comoros ta lallasa ƙasar Afirka ta Tsakiya da ci 4-2. Ƙasar Guinea ta samu nasara akan ƙasar Uganda da ci 2-1. Sai Liberia da take karawa yanzu a hali yanzu ƙarfe 5 da Malawi, Ghana da Madagascar, Zambia kuma da ƙasar Congo.
Congo ba.
Sai kuma a nafiyar Turai shi ma a daren da ya gabata an buga wasu wasanni, amma yau ma da daren yau za a buga wasa tsakanin ƙasar Ingila da ƙasar Malta, Italiya ma za ta fafata da North Macedonia, sai kuma ƙasar Poland za ta barje gumi da ƙasar Czech Republic, duka misalin ƙarfe 9 na daren yau.
Akwai kallo kenan.
Har ila yau a ci gaba da wasannin da aka kara a daren da ya gabata, ƙasashen kudancin Amurka sun buga nasu, inda ƙasar Colombia ta casa ƙasar Brazil da ƙwallo 2-1. Ƙasar Colombia ta samu nasarar ƙwallayen ne ta ɗan wasan da ke bugawa ƙungiyar Liverpool wasa, Luis Diaz. Shi ma dai wannan wasan ya bawa 'yan kallo mamaki duba da yadda ƙasar Brazil Ta tara 'yan wasan da suke haskawa a duniya, amma kuma suka kasa samun nasarar samun ko ƙwallo ɗaya ce su samu nasara wato akan wasan kenan.
Colombia ba.
Ita ma ƙasar Uruguay, inda ta je har ƙasar Argentina, ta kuma lalasa mai riƙe da kambun da kwallaye 2-0, duk da cewar ƙasar Argentina 'yan wasan ta irin su Lionel Messi da sauransu duka sun buga wasan, amma kuma su ma ba su samu suka jefa ko ƙwallo ɗaya a raga ba. To da wannan dai
za a iya cewa ƙananan ƙungiyoyi ne suka yi ta bada mamaki wannan karan.
To ai yanzu lokacin da ake ciki a duniyar wasanni, ko wace ƙasa ta iya ƙwallo, sai dai kawai an tashi ne za a gane wanda ya fi wani wato iya murza leda kenan.
Tabbas tabbas. To Murtala da ma gaishe ka. Kimanin matasan Najeriya miliyan 3 ne. To bari mu je kamar yadda muka saba, wannan karan ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, bari mu je ga sharin jaridu.
Bari mu fara da jaridar Saudi Gazette. Jaridar ta buga nata labari ne inda take cewa ƙasar Saudiya ta yi na'am da matakin da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗauka akan kira da a tsagaita wuta a Gaza. Jaridar ta ce ƙasar Saudiya ta yi Allah wadai da matakin da Isra'ila ta ɗauka na kashe fararen hula a Gaza. Tuni dai kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci tsagaita wuta babu hamayya. Ƙasa ta Saudiya ta ce yanzu za a gaggauta kai kayan agaji da suka shafi kayan abinci, maganinnuka da kuma man fetur. Sai mu duba jaridar Lifetime da ake buga ƙasar Afirka ta Kudu. Jaridar ta buga labarin da ke cewa a yanzu haka jami'an gwamnatin ƙasar Afirka ta Kudu suna can suna nazari matakin da za su ɗauka kan ƙudurin farko na katse hulɗar jekadanci da ƙasar Isra'ila. Jaridar ta ambato ministan harkokin wajen ƙasar yana cewa suna nazarin katse duk wata hulɗa da ƙasar Bani Yahudu. Sai mu duba jaridar Ghanaian Times. Jaridar ta buga wani labari da ke cewa kimanin 'yan ƙasar Ghana 6,468 ne suka samu gurbin karatu a ƙasar Amurka a wannan shekara. Jaridar ta Ghanaian ta ce yanzu dai Ghana ita ce ƙasa ta 14 cikin jerin ƙasashen duniya da suke da yawan ɗalibai masu karatu a ƙasar Amurka. Jaridar ta ce mafi yawan ɗaliban suna samun tallafi ne a Amurka. Sai mu duba jaridar Front Page da ake bugawa a Liberia. Jaridar ta buga nata labari ne inda ta ambata cewa har kawo yanzu ana dakon sakamakon zaɓe a ƙasar Liberia. Jaridar ta ƙara da cewa sakamakon zaɓe da hukumar zaɓe ta fitar kawo yanzu ya nuna cewa ɗan takarar jam'iyyar adawa na Unity Party yana kan gaba da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, sai shugaba mai mulki George Weah yana da kashi 49. Jaridar ta sake buga wani labari inda ta ambato masu sa ido a zaɓen na Liberia suna kira ga 'yan siyasar ƙasar da su guji bayyana sakamakon zaɓe, dole sai sun jira hukumar zaɓe ta fitar da sakamakon zaɓe mai inganci. Shugaban tawaga ƙasashen yammacin Afirka da ke sa ido a zaɓen kuma tsohon shugaban Najeriya Dr. Goodluck Ebele Jonathan shine ya bayyana haka a babban birnin ƙasar ta Liberia, wato Monrovia. Sai mu duba jaridar Daily Trust. Jaridar ta buga labari inda ta ambato kwamitin zaman lafiya da ya sa ido kan zaɓuɓɓukan da aka yi a ƙarshen mako a Najeriya a makon da ya gabata, wato zaɓen gwamnan jihar Bayelsa, Kogi da kuma Imo. Yana bayyana cewa an tafka kurakurai a zaɓuɓɓukan da aka gudanar tare da samun sayan ƙuri'a, tashe-tashen hankula, barazana ga masu jefa ƙuri'a. Kwamitin da ke ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Abdulsalam Abubakar. To abin da ya sauwa kenan a sharhin jaridun namu.
A gaishe ka Usman Tinau. Kimanin matasan Najeriya miliyan 3 ne za su ci gajiyar wani shiri na ba da horo kan kimiyyar fasahar ilimi sararin samaniya a ƙarƙashin wani shiri na samar da guraben ayyukan yi ga matasa na ƙasar Faransa. Wannan shirin na zuwa ne a daidai lokacin da matasan da dama a Najeriya ke kukan rashin aikin yi, lamarin da ke jefa su fagen ayyukan mugan ayyuka kenan da suka haddabi al'ummar ƙasar. Wakilin mu a Bauchi Ibrahim Malam Goje ya haɗa mana rahoto akai.
A yayin da yake ƙarin haske wa manema labarai kan wannan yarjejeniya a nan Bauchi, ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Tuggar ya ce matasan Najeriya za su ci gajiyar wannan shiri ne na ba da horo daga ƙasar Faransa ƙarƙashin wani shirin ƙasar na bunƙasa ƙasashen Afirka.
I hosted the signing of a collaboration of an agreement between France.
Na karɓi bakuncin rattaba hannu kan wata yarjejeniya tsakanin Faransa da Najeriya wadda ministan harkokin wajen Faransa da ya kawo ziyara ya jagoranta, tare da ministan kula da harkokin sadarwa da fasahar zamani a ofishina. Faransa ce za ta samar da kuɗin da ake buƙata.
So France is providing funding for that.
Ministan ya ce hukumar raya ƙasashe ta ƙasar Faransa ce za ta samar da kuɗin aiwatar da shirin da haɗin gwiwar Bankin Raya Afirka da sauran hukumomi.
Inda za a koyar da matasa daga sassan ƙasar nan sana'o'i daban-daban ta hanyar amfani da fasahar zamani. Adamu Balarabe na daga cikin matasan da za su ci moriyar wannan shiri a nan jihar Bauchi. Ya gode wa gwamnatin Faransa da ta kawo wannan shiri da ya ce ya zo da mafita daga matsalarsu ta zaman kashe wando.
Zai taimaka sosai, za ka ga yadda ake rububi tsaban yadda ake cikin wani hali da yanayi. Abin zai taimaka fiye da duk yadda ake duba da in ka ɗauka cewar tallafin mai da aka cire nan ya taɓa kowane irin ɓangare na rayuwa. Tsadar rayuwar ta kai da za a iya cewa ta wuce duk yadda tunani.
A mahangar ƙwararru a fannin koyar da sana'o'i ga matasa irin su Malam Muhammad Awal Isiyaka, da irin wannan tallafi ana iya cewa Najeriya ta kama hanyar warware matsalolinta na rashin makoma mai kyau ga matasanta.
Wannan shiri da aka kawo zai taimaka wajen yaran da in sun gama karatu ba su samu aikin yi ba, da kuma sauran yaran waɗanda ba su ma samu daman yin karatun ba. Kaga kenan da a rage matasa da ba su da aikin yi da kullum shi yake kawo matsalan rashin security.
Su kuwa shugabannin al'umma cewa suke wannan tallafi daga Faransa zai yi matuƙar tasiri muddin aka yi abin da ya dace, a cewar Malam Aliyu Ahmad, wani uba a Najeriya.
Mun yi matuƙar farin ciki, matasa ne aka ce miliyan 3. To akwai buƙatar a yi adalci, a yi tunani, a duba abin ya isa har kan ɗan wanda bai kai ba, kar abin ya tsaya akan 'ya'yan masu faɗa aji. A shiga yankunan karkara, a duba waɗanda suka dace, waɗanda suka cancanta, a ba su. Idan aka kwatanta wannan adalci, insha Allahu rabbi abin zai tasiri kuma za a ga alfanunsa. A ba wa mutum horo, ana ɗora shi akan wata turba ce da za ta amfane shi, sannan kuma na tabbata daga ƙarshe hanya ce da za ta samar masa da abin da zai yi.
Hukumar ƙididdiga ta ƙasa a Najeriya ta bayyana ƙiyasin matakin rashin aikin yi a ƙasar da cewa ya ragu daga kashi 5.3 a bara zuwa kashi 4.1 a wannan shekara. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
'Yan Najeriya da dama ne ke ci gaba da bayyana damuwarsu akan yadda kotuna suka karɓe hurumi da kundin tsarin mulki na baiwa hukumar zaɓe bayyana sakamakon zaɓe da jama'a suka yi. Wannan ya biyo bayan soken wasu zaɓukan da jama'a suka yi na gwamnoni da kuma 'yan majalisun tarayya da na jihohi. Ko a jiya da yau kotuna sun soke zaɓukan gwamnonin jihohin Zamfara da Kano, yayin da suka tabbatar da na Lagos da Bauchi. To dangane da waɗannan ƙorafe-ƙorafe, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Hajiya Naja'atu Muhammad, fitacciyar 'yar siyasa a Najeriya, kuma ga yadda zanta ta gudana.
To Hajiya Naja'atu Muhammad, da farko ya kike kallon waɗannan hukunce-hukunce?
In ka duba hukunce-hukuncen mafi yawa, kamar kashi 90 daga cikin 100, wato ana kwacewa ne daga hannun wani fatin, wato a bawa APC, fatin da ke da gwamnatin tarayya.
Wato a karɓe daga hannun 'yan adawa a baiwa gwamnati mai mulki.
Ni ban yadda cewar adawa ba ce, saboda ƙasar mu ce. Wanda yake gwamna ya ci gwamna a jiharsa, ai ɗan jihar ne. So ba za ka iya ce masa ɗan adawa ba. Ɗan ƙasar ne, hakkinsu ne, kuma al'umma sun fito sun yi dafifi, sai a samu ɗan wani abu, wata ƴar ƙarya, sai a sagala, sai a ce duk zaɓen nan da mutane suka yi, duk dafifin da suka yi, duk yawansu da suka yi, an zubar. To ka gani, maganar zaɓi, maganar demokradiyya yanzu a Najeriya babu ita. In ka duba zaɓuɓɓukan ma da aka yi kwanan nan, a misali na Kogi, a ce wai za a yi zaɓe, DSS su je, sojojin ƙasa su je, police su je, har ma sojojin ruwa aka tura fa suka yi wannan kama karya. Daman ita demokradiyya na farko zaɓi, na biyu kuma ya zama na cewar kana da hurumin da za ka ce a ga yadda za a sarrafa maka dukiyarka. To jami'an tsaron yanzu sun zama 'yan bangar siyasa, yanzu da su ake kama karyar yadda za a ƙwace mulki ta ƙarfi ta yaji, a hana mutane zaɓe, in ka ci baka ci ba, baka ci ba ka ci.
To Hajiya, idan an kai mizanin da kotuna ne za su dinga bayyana waɗanda suka ci zaɓe, me zai zama matsayin hukumar zaɓe da kuma talakawan da suke tururuwa domin zaɓin abin da suke so?
A'a, to ai yanzu abin da ke faruwa, in za ka tambayi ɗan Najeriya 1000, guda 1000 za su ce maka babu amfanin ma su je kaɗa ƙuri'ar, babu amfanin su je kotu. Ka gane? Da yawa mutane yanzu ba wanda zai fita ya ɓata lokacinsa ya ce ya tafi. Tun daga lokacin zaɓen ma kana gani suna fito da makaroni, spaghetti, waye, taliya, ana ba mutane abin da bai ka. To ina zaɓi?
Sai a cusa ka cikin wani matsanancin hali da in aka baka ₦500 zaka ci garau garau ta wannan ranar, sai ka salwantar da abinka. To kaga ba magana ma zaɓi, kawai ya zama na cewar mai ƙarfi ya bige mara ƙarfi. Saboda haka ba wani maganar demokradiyya. Mutane abin da ya rage wa ɗan Najeriya guda biyu ne, sai su zaɓa. Ko dai su fito su ce su wannan abin da ake ba su yadda ba dan hakkin su ne, ko kuma su yadda a ci gaba da karkashe mu, a kashe wanda za a kashe, a kulla wanda za a kulle, a kassara wanda za a kassara, sai mu shiru mu ci gaba da zama a cikin haka.
Haka za a ta tafiya kenan?
Haka za a yi ta tafiya, don saboda ai shi yanci ba na rago ba ne. Daman tun da Allah halicci duniya, ai tsakanin azzalumi ne da azzalumai. Sai daga tsakiya ne za ka samu waɗanda suke kyamatar zaluncin kuma suke yaƙi akan a daina zaluncin, a tabbatar da gaskiya. To kuma sannan daga cikin tsakiya akwai munafukai matsorata. To da munafukan da matsoratan su suka fi yawa a Najeriya. To ya za a yi ka samu yanci? Yanci ba na rago ba ne. Wanda zai baka yanci haka zuƙa ba zai yiwu ba.
Hajiya, kin daɗe kina gwagwarmayar siyasa da lura da yadda al'amura suke tafiya a Najeriya. Wace fata kike da shi?
Fata na shine cewar al'umman Najeriya ko kuma kalilan ɗin nan mu namu waɗanda Allah yake zance kalilan. Allah ya sa mu tashi mu ce ba mu yadda da wannan kama karya da ake ba. In ba haka ba, ba mu ma da ƙasa. In ka ga hukuma a Najeriya ta zo ne don cuce ka. Ba wanda za a cuta a Najeriya yau ya ce ga inda zai kai ƙara a fitar masa da hakkinsa. To ina ƙasa? Fata na shine cewar 'yan Najeriya su ce ba su yadda ba. In kai shiru ka yadda, amma in kuka fito muka ce ba mu yadda ba, to za a gyara. Duk ƙasar da ta rasa wanda zai ce abin da ake ba daidai ba ne, ƙasar ta gama halaka.
Hajiya Najatu, mun gode sosai da wannan bayani.
To ni gode, Bashir.
Wasu daga cikin kanun labaran duniya da aka ji daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. A Najeriya, wata babbar kotu da ke zamanta a birnin tarayya ta ba da umarnin a tsare tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele, yayin da an gabatar wa majalisar shari'a ta ƙasa jerin sunayen mutane 22. Kun ji kuma cewa ƙasar Rasha ta sanar da cewa za ta aike jirgin farko da ke ɗauke da kusan tan 200,000 na hatsi zuwa ƙasashen Afirka. Jami'an sanya ido na ƙasa da ƙasa zaɓen shugaban ƙasar ke gudana a Liberia sun nuna yabawarsu game da yadda zaɓen ya gudana cikin kwanciyar hankali. To bar mu shakata da wannan waƙa da ke saman na'ura.
Sadauki Audu sadaukin 'yan sanda ne. Babu inda Allah ba shi sadauki Audu sadaukin 'yan sanda ne. Mai kano giwa, mai kano giwa, Audu jigawa ta Allah. Mai kano Audu na tsanya mai inka. Mai kano Audu na tsanya mai inka. Nan da yamma da birnin Dabo, nan tsanyawa gefen hanya. Cikin gari kuma layin malam. Ina da malaka da baba yi maka tsale du'a Allah Audu. Tsale du'a Allah Audu. Mai kan giwa buka daji. Ɗan sanda duka ɗan sanda ne, sai dai akwai bambancin aiki. Mana Audu akwai bambancin aiki. Mai kana ya kafa dokar kaina ya yi ta gwamnati Abdullahi. Bayan ya gama dokar gwamnati ya yi ta kaina Abdullahi. Ga tashi nan ba a tsere mai ba ta gwamnatin ba a tsere mai ba. Wallahi barawa ko ka tuba kiyayi hanya in ga Audu. Ya sa yaran shi su ƙirƙira kami kai ka yawan banza titi. Doka ce ya gama dokar gwamnati ya yi ta kai na yi Abdullahi.
Gwadon babban kambu ba. Kai Audu ba shakka ne shi kuma ba shakka daji. Idan matuƙar aiki ba shi. Audu a daji.
Dr. Mamman Shata kenan. Kuna tare sashen Hausa na Radio Faransa RFI. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce duk wani ƙoƙari da dakarun Isra'ila ke yi wajen takaita adadin rayukan fararen hula da ke salwanta a yankin zirin Gaza, inda ya dora alhakin gazawar kan mayaƙan Hamas da ya nanata cewa suna amfani da fararen hula a matsayin garkuwa. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
To, ka san kalaman Firaministan na Isra'ila, Abdullahi, ya sun zo ne a daidai lokacin da dakarun ƙasar ke ci gaba da kai samamai zuwa cikin asibitoci a zirin na Gaza, musamman na Al-Shifa, wanda shine mafi girma a yankin na Falasɗinawa, inda Isra'ila da Amurka suka dage kan cewar mayaƙan Hamas na amfani da shi a matsayin mafaka ta ƙarƙashin ƙasa. To, bayan kwanaki da suka shafe suna bincike a asibitin na Al-Shifa dai da wasunsu dai, har yanzu Isra'ilar da Amurkan ba su riga sun gabatar da wata kwakwarar shaida da ke tabbatar da zargin da suke yi ba. Kuma hare-haren dakarun Isra'ila da kuma yadda suke afkawa asibitoci a Gazan yana ci gaba da fusata ƙasashe da dama da sauran hukumomin agaji, inda a ɗazun nan shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya gabatar da jawabi inda yake bayyana cewar bai ga amfanin Majalisar Ɗinkin Duniya ba muddin ta gaza dakatar da barnar da Isra'ila ke yi a yankin Falasɗinawa. To, a Amurka kuwa an yi arangama ne tsakanin masu zanga-zangar nuna ƙin jinin Isra'ila da 'yan sanda a babbar gadar birnin San Francisco da ke karɓar wato taron bakuncin taron tattalin arziki tsakanin wakilan ƙasashen Asia da kuma Pacific.
A yankin Kashmir da ke ƙasar India an kashe wasu mutane takwas da ake zargi 'yan tawaye ne a yankin da ke ƙarshen ikon ƙasar ta India wata arangama tsakanin sojoji cikin kwanaki 2 da suka gabata, kamar yadda 'yan sanda suka bayyana a yau Juma'a. Rikicin ya ɓarke ne a ranar Alhamis lokacin da sojojin India suka kaddamar da aikin neman wasu mayaƙan a yankin kudancin Kulgam, inda aka kashe mutane biyar a ranar Juma'a, in ji 'yan sanda. Mutanen biyar dukkaninsu maza ne kuma mazauna wannan yankin da ke da alaƙa da ƙungiyar tsageru ta Lashkar e Taliba da ke Pakistan, a cewar wannan majiya daga hukumar 'yan sanda. Mahaifiyar matashin na ɗan ƙasar Faransa da kisansa ya haifar da tarzoma ta tsawon mako guda a faɗin ƙasar ta yi kira ga magoya bayanta da su gudanar da sabuwar zanga-zanga a ƙarshen mako bayan da aka sako ɗan sandan da ake zargi da kashe wannan matashi. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
A watan Yuni ne wani ɗan sanda ya harbe Nahel mai shekaru 17 a unguwar Nanterre da ke birnin Paris, inda wani faifan bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta ya nuna yadda aka kashe matashin. Mahaifiyar Nahel mai suna Muniya ta yi kira da a gudanar da zanga-zanga a ranar Lahadi bayan da hukumomin Faransa suka saki ɗan sandan da ake zargi da kashe ɗanta a ranar Laraba. Jami'in mai shekaru 38 wanda aka bayyana sunansa da Florian ya ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin kulawar shari'a wanda ke da nufin an sanya idanu kan duk wani motsinsa. An dai kashe Nahel ne a lokacin da ya ƙwace daga hannun 'yan sandan da ke ƙoƙarin hana shi tserewa bisa zarginsa da laifin tayar da tarzoma. Kisan wannan matashi dai ya ɗaga ayar tambaya ga gwamnatin Faransa kan irin zaluncin da 'yan sandan ƙasar ke tafkawa ga waɗanda ba su ji ba su gani ba.
Hagar Shamsiya Haruna. Dakarun ƙasar Ukraine sun sanar da samun nasara biyu bayan wani gagarumin hari tare da kwato wani yanki biyu bayan wasu hare-hare kenan a gabacin ƙasar na a gabacin gabar kogin Dnipro da Rasha ta mamaye. Rundunar ruwa ta ƙasar Ukraine ta faɗa a cikin wata sanarwa da aka buga a shafukanta na sada zumunta a yau Juma'a cewa ta samu nasara a yankin na Dnipro kusa da muhimmin birnin Kherson na kudancin ƙasar. A wani mataki na farko, Rasha ta amince da wannan da cewa dakarun na Ukraine sun ƙwace wani yanki a karo na farko kenan a bankin da ke adawa da wannan wuri. Ƙungiyar 'yan tsiraru na Myanmar da ake zalunta sun isa gabar tekun lardin Ashe a jiya Juma'a, a jiya Alhamis a gafarce ni, yayin da mazauna yankin suka nuna adawarsu na ganin sun sabka ko kuma sun ba su wuri da za su kasancewa a ɗan gajeren lokaci. Bayan da aka hana su sauka, kwale-kwalen ya yi tafiyar kilomita da dama daga gabar ruwa zuwa arewacin Aceh, amma mazauna yankin sun sake mayar da su cikin teku da yammacin jiya Alhamis. Ya zuwa Juma'a kenan jirgin wanda wasu da ke cikin jirgin suka ce Sun taso daga Bangladesh kimanin makonni 3 da suka gabata, ba a gansu ba daga inda suka sauka, musamman ma a arewacin Aceh, kamar yadda mazauna yankin suka tabbatar. To kamar yadda aka ji a kan labaran duniya, ƙasar Rasha ta sanar da cewa za ta aike da jirgin farko da yake ɗauke da hatsi kusan tan 200,000 zuwa ƙasashen Afirka, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta alkawarta a watan Yuli na wannan shekara. Jirgin da zai nufa ƙasashen Burkina Faso, Eritrea, Zimbabwe da kuma Afirka ta Tsakiya, kamar yadda Dimitri Patrushev, ministan noma na ƙasar ta Rasha, ya sanar a kafar sadarwa ta Telegraph. Labaran aka saurara daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Sai lokaci na sauraron shirin tattalin arziki tare Nasiru Sani. Nasiru, barka da shigowa.
To, barka da aiki. To, za mu fara ne dai da Nigeria, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya soke batun cire kaso 40 wato daga irin kuɗaɗen da jami'o'in ƙasar ke suka tara na cikin gida kenan. Shugaban ya yi wannan albishir ne a yayin da yake gabatar da wani jawabi a muhimmin taro da ya gudana a jami'ar Ibadan na jihar Oyo a ƙasar ta Najeriya kenan. Sannan dalar Amurka ta koma naira 1,100 da naira 5 akan kowace ɗaya. Kuɗin ƙasar dai, wato naira kenan, ya yi ƙasa ne yayin Yawwa, na Najeriya ya yi ƙasa ne a yayin da babban bankin ƙasar ya sanar da yadda dalar ta ɗaga akan nairar.
na Najeriya ba?
Nairar dai ta faɗi ne da naira 200, kamar ba kamar yadda aka wato ba kamar yadda aka sai da ita akan naira 840 da 'yan ɗoriya a kwanakin nan ba. Har ila yau dai a Najeriya, ministan kuɗi ya bayyana cewar ƙasar ba za ta ɗore akan ciwo bashi don ƙarfafa kasafin kuɗinta na shekara ta 2024 ba. Maimakon hakan, za a nemi wasu hanyoyi da za a samu kuɗaɗen da za a iya cike giɓin da ake nema a cike ba sai an ciwo bashi ba. To kaga a hakan dai za su nemo wa'insu hanyoyi kenan na cikin gida domin ya zamanto ta dogara da kanta ba sai ta fita waje ba. To kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya da ke zamanta Abuja, fadar gwamnatin ƙasar, ta tsare tsohon shugaban babban bankin ƙasar Godwin Emefiele a gidan kaso a yayin da ta ajiye shi har sai yadda batun ba da belin shi ya kasance. Emefiele na hannun kotun ne dai saboda tuhumarsa da ake yi kan wasu sayayya da aka gudanar ba bisa ƙa'ida ba, yadda ake zargi kenan. To sai kuma kamfanonin sadarwa na Najeriya dai, inda take cewa wato suna bin bankunan ƙasar naira biliyan 200 wadda suka tara wa kamfanonin ta hanyar ba da wato hada-hadar da masu amfani da wayoyi kenan suke yi ta kafar USSD wajen siyan katin waya ko kuma cinikayya ko kuma biyan kuɗin wutar lantarki ko kuɗin ruwa ko kuma tura kuɗi daga wannan banki zuwa wannan banki.
Wutar lantarki ba, banki ba.
Haka ne. To idan muka tsallaka Ethiopia kuma, wato Habasha kenan, ta soke batun ba da lasisi da wato kamfanonin sadarwa na ƙasashen waje. Wannan tana bin bashi, wannan kuma tana sokewa.
Ka gani ai tana sokiya ba.
Hakan dai ya haifar da tafiyar kaguwa a ɓangaren samar da ɗorewar samun miƙaƙƙiyar hanyar sadarwa a ƙasar, wanda yanzu haka ake kokawa. Ƙasar dai ta yi haka ne don tabbatar da yadda samun kuɗin shigarta ta wannan ɓangare yake.
Yake ba.
To labarin tattalin arzikin namu kenan a daidai wannan lokaci.
Subhanallah, Nasiru Sani, da fatan masu sauraron daga nan sashen Hausa na RFI sun gamsu da waɗannan labarai da ka kawo. A gaishe ka. Lokaci ne na sauraron ra'ayoyin ku masu saurare daga nan RFI.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na ra'ayoyin ku masu sauraro. Daga nan sashen Hausa na Radio France International tare da ni Shamsiyya Haruna. To yau take ranar Juma'a, rana ce da mukan bawa mai sauraro dama ko kuma fili tofa albarkacin bakinsa kan batutuwa da dama, kama daga lafiya, tsaro da dai sauransu. To mai sauraro, me ke faruwa a yankin da kake yanzu haka? Ko akwai wata shawara da kake ɗauke da ita a cikin wannan shiri namu? Muna sauraron ra'ayinka, malami na farko gare ka, sai ka gabatar mana da sunanka da kuma abin da ke tafe da kai.
Sashen Hausa na gidan Radio Faransa International. Suna na Kongo Mamela Adamshi, dan jihar Damagaram a Jamhuriyar Nijar a Departement ɗin Gure. Da farko ina muku fatan alkhairi. Yau Juma'a kuna ba mu dama muna tofa albarkacin bakinmu game da abin da ke ci mana tuwa ƙwarya. Wannan rantse-rantse da aka yi, ko in ce ƙaddamar da wasu hukumomi na shari'a da ma na yaƙi da cin hanci da rashawa wanda shugaban gwamnatin mulkin soja na ƙasa ta Jamhuriyar Nijar suka yi a jiya. To muna musu fatan alkhairi kuma da fatan za su cire son rai da siyasa a ciki su yi aikin su yadda ya kamata. Muna fatan Allah ya kawo a ƙasashen mu na Afirka baki ɗaya zaman lafiya da ma duniya baki ɗaya. A tashi lafiya, na gode da Kongon Mamila Adamshi.
Mai magana Ibrahim Ibrahim, amma dai an fi sani na da Ibrahim Mai Shayi da Marifuran, karamar hukumar Fufore a jihar Adamawa State. To muna godiya rediyo RFI Hausa da kuke bamu daman da muke ida a sakonninmu ko in ce ra'ayoyinmu da suke damu mu a zuciyoyinmu. A gaskiya muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma zan yi da roƙona zuwa ga gwamnatin tarayya da ta jihar mu gaba ɗaya, da don Allah, don Allah muna roƙon su haɗa ma da 'yan majalisun mu dukan su a su tuna da mu mutanen da muke ƙauye ƙauyen gari haka, don Allah su taimaka mana sosai. Muna fama da matsalolin da ba a misaltawa, da ba a misaltawa sosai sosai, a musamman hanyar mu daga wanda ya taso daga Jabilamba zuwa Belel ɗin nan. A muna roƙo don Allah a jagororin mu da suke wakiltar mu, in Allah ya sa suna jina, a don Allah su taimaka muna ai muna hanyar nan. Muna godiya rediyo RFI Hausa.
Sashen Hausa na Rediyo Faransa International, sunana Yahaya Danno Azare, PRO na ƙungiyar masu buga waya da bada shawarwari ta kafafen yada labarai reshen ƙaramar hukumar Katagum. To tabbas wannan hukunci da kotu ta yanke wanda ya tabbatar da cewar Nasiru Gawuna shine gwamnan da ya lashe zaɓen jihar Kano. To hakika hakan abu ne da ya dace, kuma muna kira ga su kansu al'ummar jihar Kano da su rungumi ƙaddara, sani cewar shi dama haka mulki yake. Sannan magoya bayan Abba Kabir Yusuf ya kamata su miƙa al'amuransa ga Ubangiji, su miƙa wannan su goya wa shi Gawuna baya don ciyar da wannan jiha tasu gaba. Ra'ayina kenan, Yahaya Danno Azare.
Salamu alaikum sashen Hausa na Radio Faransa, suna na Usman Maidala Bosheri ta Damagaram a Nijar. Mun gode da dama da kuke bamu a kowane ƙarshen mako a wannan kafa mai albarka muke faɗin abubuwan da suke cinye mana tuwo a ƙwarya. Da hakan za mu yi kira ga al'ummar da ƙasar Nijar ta zuba ido a gare su wanda aka rantsar da su a wannan mako, wanda za su yi yaƙi na cin hanci da rashawa. Muna fata za su yi aikin su kamar yadda ya kamata. Duba da wannan mulki da muke gani aiki ne na al'ummar ƙasar gaba ɗaya. Duk wanda suka yi bincike suka gano cewar ya handama dukiyar al'umma, su mishi hukunci daidai da yadda ya kamata. Kuma mun san wannan mutane da aka zaɓa ƙwararru ne kuma wanda suka san aikin su ne, kuma muna fata za su cire mana kitse daga cikin wuta. Duba da al'ummar Nijar sun zuba ido su ga irin aikin da za su aiwatar a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Mun gode, suna na Usman Maidala Bosheri ta Damagaram a Nijar, a tashi lafiya.
Gidan rediyon Faransa mai albarka, mai magana Hassan Albasari Abu Affan tare da Kwamarat Ahmad Affan Subajo ga Hassan Adamu Lafiya da ke nan cikin garin Potiskum muke muku fatan alkhairi, fatan kun gabatar da sallar Juma'a lafiya. To muna ƙara da yi wa al'ummar musulmin duniya fatan alkhairi, duba da yau Juma'a kuma kuke bamu yancin faɗin bakin albarkacin bakin mu bisa abubuwan da suke ci mana tubo a ƙwarya. To muna godiya sosai gidan rediyon Faransa. To a yau mun shigo wannan fili ne da jinjina da yabo wa ministan tsaro wato Nuhu Ribadu bisa namijin ƙoƙari da ya yi wajen sasanci tsakanin ƙungiyar ƙwadago da kuma hukumar zartarwa. To wannan namijin ƙoƙari da ya yi muna ƙara jawo hankalinsa da ya ƙara shiga tsakani dangane da yanayin yadda ake ɗaukan al'ummu a ɓangaren Zamfara, Katsina da kuma can jihar wannan ɓangaren yadda ake tashin tashina ɗin nan, yanayin yadda ake ɗiban mutane ake shiga daji su ana musu faɗi ana kashe su ana neman kuɗin fansa. To a kawo ƙarshen wannan baraka. Na kwasa Albasari Abu Afan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. RP labaran Hausa. Na farko dai kakin fara magana, ni na Isa Abubakar tsoho mai barka Uluma ma da ya mai. Yau jama'a kun ba mu lokaci mu ɗebi albarkacin bakin mu. To ni dai ra'ayi na gudana. Na yi farin cikin zuzu zuzu wanda an gaba Qur'ani jiya. Na yi farin ciki, na yi murna da hakan nan.
Abin da sani muran ciki da haka, duk wanda da Qur'ani ke dan dole dole sai ya aiki da gaskiya. In ka yi aiki don sanan ka kasa abin da ka yi, abin da ra'ayina kenan. Yarfi ina gaishe ku, sannan ku ƙoƙari gaba dai gaba dai ya yi koma ba kuna tare Isa Bukar Tsoho mai barka aulan mai jamhuriyar Nijar.
Sashen Hausa na gidan Rediyon France International, kuna tare da Haɗabi mai kwamfuta Maiyama Local Government Kebbi State Najeriya. To a yau na shigo wannan shiri ne domin isar da saƙona ga gwamnatin shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, har da yake zargin gwamnatin ta shuɗe ta Muhammadu Buhari da ta'azzara tattalin arzikin ƙasa. To hakikanin gaskiya ai shi shugaba Muhammadu Buhari shekarun da ya kwashe 8 a karagar mulki bai kai wannan watanni da shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ba, inda wurin ta'azzara tattalin arzikin ƙasa ne. Domin kawo yanzu Allah ɗaya san iyaka wanda yana maganin naira miliyan 1 a lokacin mulkin shugaba Muhammadu Buhari, amma yanzu kawo yanzu ko 300,000 za su yi mai waya haɗi.
Sunana Amar Soja ɗan Nijar ne, mutumin tsamkaka ne cikin jihar Zandar, amma yanzu ina Travelers Capital ɗin Libya. Mun gode da wagga dama da kuke ba mu ta ranar Juma'a domin mu faɗi matsalolin da suke ci mana tuwo a ƙwarya. To ni dai ra'ayina na yau godiya ce zan yi ga shugaban ƙasar mu na Nijar, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, da wanga naɗa makamai da yayi na hukumomi wanda za su yi yaƙi da cin hanci da rashawa. To wannan gaskiya mutanen ne za mu san lalle wanga shugaban ƙasa ne mai son Nijar ta ci gaba kuma mai son arzikin ƙasar Nijar ya bunƙasa. Dama duk shugaba na gari wanda yake son ƙasar shi ta ci gaba, 'yan ƙasar su ji daɗi. Dama farkon naɗa makamai a yi wannan, a yi naɗa makamai hukumomi wanda za su yi yaƙi, za su hana yaƙi da cin hanci da rashawa. To idan aka yi hakan dole ne ƙasa ta ci gaba. Allah Ubangiji ya ja da tsawon kwana, Allah ya kare mana kai Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, Allah ka zauna da ƙasar mu Nijar lafiya, Allah ya haskaka Nijar a ƙasashen duniya.
Kuna magana da Hashim daga nan garin Tsamama a Bala Filinge, Ija Taliberi a Jamhuriyar Nijar. RFI, muna godiya da wannan dama da kuka bamu muna bayyana ra'ayoyinmu na wasu abubuwa da ke ci mana tuwo a ƙwarya a cikin waɗannan ƙasashe namu na Afirka da duniya baki ɗaya. To yau zan nuna jin daɗi na dangance da Majalisar Ɗinkin Duniya da ta fara kayan agajinta nan Nijar na tallafin abinci da wasu magunguna. Yau sun buɗe ƙofofi a kan Nijar. To shi na da kyau lalle mu ai ba wani laifi mun kai ba ka samu ba mu wani laifi ba, gaskiya ce shugabanmu ya gani kuma ya aiki da ita, sai ƙasashen duniya sun kai Allah wadai da irin wannan, tunda su ba irin wannan abubuwan suke so ba. To mu nan ƙasashen mu lalle muna so tsayin gwamnati kamar wanda su ma suke son tsayin gwamnati masu jin tausayin su, masu jin ciwon su. RFI na ku fata alheri, mai magana Hashim daga nan garin Tsamama a Bal Filin Jiya Tilberi a Jamhuriyar Nijar.
Na farko dai suna na da Amerika mai roƙa shi washi na gani ba ta ɗumi daga Yamai Jamhuriyar Nijar. To ina aika saƙo na zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa ta Jamhuriyar Nijar da ta Abdulrahman Tchiani da tawagashi. To abin da muke so yanzu, tunda sun yi gwagwarmaya ba da turawan ba, ya kamata a ce sefa ɗin masu yadda ta su yi ta daga cikin zuwan sefa su ƙirƙiro nasu kuɗi saboda arzikin ƙasar ya komo gare mu. In ba haka nan ba, har yanzu muna ƙarƙashin ikon Faransa. Abin da muke so gare su kenan kawai su yi dibi juna da Niger da Mali da Burkina, su dibi juna su ƙirƙiro kuɗin su kamar arzikin mai fara hitowa. Ina gaida ku, ina muku fata alheri.
Assalamu alaikum Radio France RFI, na fatan kuna lahiya. Mai magana Malam Dodo mai nama yan gayu fada daɗin kowa a bala mai kumandan daga jamhuriyar Nijar. To alhamdulillahi, dangance da yunkurin da shugaban ƙasar Ghana yana na Akufo Addo. Wannan abu yana da mahimmanci kuma ana so a tunatar da mutane abubuwan da an ka musu don na baya su san Turawa ba su ayyana wani abu a Afirka ba, ba su kawo wani ci gaba a Afirka ba, wahal da mutane, bautar da mutane da cin zarafin ɗan adam da fyaɗe ba abin da sun kai Afirka da ɗaukar dukiyar jama'a. Kina abu ne mai muhimmanci wanda ya kamata su tattauna shugabannin Afirka su ba shi goyon ba a samu a tattauna, ko da ba a yi ba a jajirce bisa wannan magana a san an faɗi gaskiya. Shi ne fatan mu da na baya su gani su san matakin da za su ɗauka bisa a Turawa. Na gode Radio France RFI, kuna tare da Malam Dodo mai nama yan gayu fara da ɗin kowa.
Sunana Mustapha Bayan Mega daga nan Gusau, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Yau Juma'a ra'ayina shine dangane da ɗimbin jami'an tsaron da gwamnatin tarayyar Najeriya ta tura a jihohi guda uku da aka gudanar da zaɓe domin su kare mutuncin zaɓe, irin jihar Bayelsa da Imo State da Kogi State. In dai har gwamnatin tarayyar Najeriya tana iya ɗiba waɗannan ɗimbin jami'an tsaro domin su kare mutuncin zaɓe, haka ya kamata majalisar dattijai da na tarayya su sahale ma gwamnatin tarayyar Najeriya domin a ɗebo ɗimbin jami'an tsaro a turo su a jihohin arewacin Najeriya domin su yaƙi da 'yan bindiga masu kisan al'ummar da ba su san hawa ba su san sauka ba, ana garkuwa da mutane, ana aza musu kuɗin fansa kamin su ɗebe amfanin gonarsu. In dai har za a iya kare mutuncin zaɓe, to ya kamata a ce an kare mutuncin mutanen arewacin Najeriya da rayuwa da dukiya. Ya kamata a yi dukkan mai yiwuwa ganin cewar arewacin Najeriya na cikin mawuyacin halin ha'ula'i na tsadar rayuwa.
Sashen Hausa RFI, da farko dai suna na Sani Gawo Alaska tun daga nan tsatsun Burma a cikin jihar Damagaram. Yau ranar Juma'a ce da ake ba mu dama mu toho albarkacin bakinmu. To ni zan yi kira ga al'ummar ƙasa ta Nijar, duba da yanayin da muke ciki a halin yanzu dai tuntuni ma an fara biyan haraji ko kuma in ce karo. To ina kira ga al'umma Allah a yi ƙoƙari wanga karo ya kasance an biya shi, duba da yanayin da ƙasarmu take ciki na karayar tattalin arziki. Saboda wanga karo idan aka zuba shi, wai ba hukuma bace ba za ta ci, ku kanku ne za ku mori wanga haraji ko kuma wanga karo da ake zubawa. Tunda duba duka nawa ne ake biya, duka dala 160, 140 a kuɗinmu na Nijar, haka ne dai ake zuba. To da Allah ina kira ga al'ummar ƙasa ta Nijar, wanga haraji ko karo da Allah ya ƙoƙari a biya shi domin a ceci ƙasarmu Nijar. A tashi lahiya.
Kwamarar Nasiru Ma'azu, kakakin Shinkafi daga jihar Zamfara, ranar Juma'a rana tamu. To zan yi amfani da wannan dama domin in yi kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya mu rungumi zaman lafiya. Mu sani wannan ƙasa ta Najeriya ita ce ƙasa tamu. Babu wata ƙasa wadda ta fi ƙasar mu Najeriya. Jihar ka ita a jihar ka, ƙaramar hukumar ka ƙaramar hukumar ka, mazaɓarka mazaɓarka. So kuma garinka garinka ne. So don haka don Allah kada mu yadda wani abu ya gama mu wanda ba kasance na hulɗa ta arziki ba. So mu guji tashin hankali, mu guji goya baya, mu guji hassada, mu tsaya ga Allah, mu dogara ga Allah, mu san Allah ka yi kuma mu san duk abin da ya same mu daga Allah ne. So wannan kira ya zama wajibi duk wanda ya imani da Allah da duk addinin da ka kai. So ya kamata ka rungumi zaman lafiya, ka san shine zai kawo ma ƙasa ci gaba, domin babu ƙasar da za ta samu ci gaba tare da tashin hankali. Duk ƙasar da ta ci gaba to akwai zaman lafiya a cikinta. Na gode ƙwarai kuma Nasiru Ma'azu, kakakin Shinkafi.
Mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri a madadin kafatanin abokan aiki, musamman ku masu sauraro. Ibrahim Tukur Keffi shine sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Shamsiyya Haruna ke cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na Radio France International.
Haka yake, kada ku manta kuma za ku iya bayyana ra'ayinku da kuma bibiyar labaran namu ma da suka gabata a Pure Radio da kuma shafinmu na www.rfi.fr kamar yadda aka saba. Bitar wasu daga cikin kanun labaran duniya da aka ji: kotun ɗaukar ƙara a Najeriya ta soke zaɓen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, inda ta tabbatar da Dr. Yusuf Gawuna a matsayin zababben gwamna. A Najeriya kuma ana zargin 'yan bindiga da ƙona sama da gonakai 20 da aka noma waken suya, dawa da masara a jihar Neja, tare da kaka bawa manoman taron naira miliyan 30. Kun ji kuma cewa jami'an sa ido na ƙasa da ƙasa a zaɓen shugaban ƙasa da ya gudana a cikin kwanciyar hankali a ƙasar Liberia sun bayyana gamsuwarsu da kuma yabawa yadda aka tafiyar da wannan zaɓe. Rasha ta sanar da cewa ta shirya tsaf domin aike da jirgi na farko ɗauke da kusan tan 200,000 na hatsi zuwa ƙasashen Afirka, ƙasashen da suka hada da Burkina Faso, Eritrea, Zimbabwe da kuma Afirka ta Tsakiya, kamar yadda ministan noma na Rasha ya tabbatar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce duk wani ƙoƙari da dakarun Isra'ila ke yi wajen takaita adadin rayukan fararen hula da ke salwanta a zirin Gaza, inda ya ɗora alhakin gazawar ga mayaƙan Hamas.
Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin waɗanda suka taimaka, kai da sunan ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio Faransa International, musamman ma Abdurrahman Gambo wanda yanzu haka ke ƙoƙarin ganin ya sada da ku masu bibiyan mu a shafinmu na Facebook, sai kuma Ibrahim Tukur Kefi wanda ya sada da ku, Bashir Ibrahim Idris wanda ya jagoranci shirin, Nura Ado Suleiman, Shamsiya Haruna, ni da na gabatar da shirin Abdullahi Isa, ban manta da Murtala Adamu da Nasir Adamu Nasir Sani ba. Abdullahi Isa ke cewa ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa.